Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 7. Ka da ka karɓi wa magana ta ta tsaya ganin ko burbushin shi bata gani ba a wajen. Ta buɗe idanta sosai a wayar cikin rashin sanin abin da za ta yi da ita. Kayanta ta kwashe sannan ta kira mami ta shaida mata abincin ya zube, ta ɗora mata wani kafin ta iso. Bata jira ta gama cin abin da mamin za ta ce ba ta katse kiran. Sauraron faɗan ba zai hana idan ta je gida ta maimaita shi ba. Da sauri ta dinga neman shi, ko ina baya nan, sai ma mutane da ke ta koma cikin kotun. Yanzu to ina za ta gan shi? Ta kalli waya, ba ta yi komai ba, sai ma kanta da ya ɗan koje, kuma kan screen guard ne. Me ya ɗauki kanshi ne? Ta furta tana jefa ta a jaka, ta ɗauki kwandon ta juya ta fita. Lokacin da ta dawo kotun rana ta yi sosai, kuma ana ta fitowa. Wasu na murna, wasu kuma sai faɗace-faɗace suke kamar za a yi faɗa. Hakan yasa ta dinga lafiya tana wucewa. Hango shi tai kamar an je hoshi, fuskar shi babu wannan murmushin. Ta ƙara saurin tafiyarta. Tana isa yana hayewa kan bike ɗin shi. Kafin ta yi magana ya kifa hular kwanon shi a kai. Bai ko kalle ta bai tada mashin ɗin nashi kamar mai shirin gasar tsere ya bar wajen. Ikon Allah, ta faɗi tana taɓe baki sannan ta wuce wajen Abba. Kuma yadda ta ga fuskar shi, shi ya tabbatar mata da cewa su ne suka yi nasara. Umma, ya kira sunan cike da roƙon ka ta bi shi da tambayoyin ina ya je ko me ya faru. Ba sai ya kuma magana ba, ta riga ta fahimci duk wani motsin shi, musamman ta idanun shi. Yana buƙatar a bar shi ta sani tunda ta gan shi a haka. Abu ne mai wahala ka ga fuskar Mustapha babu murmushi. Duk yadda ran shi yake a ɓace, idan har zai ɓata ran, zai fito ne ƙarara a fuskar shi. Kuma hakan na bayyana ne idan a matuƙar ƙure yake, da babu ta yadda murmushi zai iya samun muhalli a fuskarsa. Ban ɗakin ɗakin shi ya wuce kai tsaye, ya sakarwa kanshi ruwa na wani lokaci. Da ya ji zuciyar shi ta ɗan fara sanyi, sannan ya kashe ya tsane jikinsa ya fito. Baƙar riga ya saka armless da blue jeans, ya sharce sumar kanshi ya fito. Yanda ya bar umman nan ya same ta. Umma, kin sha maganin? Na sha, ya yi sauƙi ma. Akwai shinkafa da miyar kifi har da salak. Yadda ya shafa cikin shi, ta san amsa da za ta biyo bayan nan. Ba yanzu ba umma, ya faɗi kamar yadda ta tsammata. Daga haka kuma ya sa kai ya fice. Fitar da ta san ita da ta ƙara sa shi a ido kuma sai cikin dare, idan ba ta yi bacci ba kenan. Idan kuwa ta yi sai da safe. Shi kenan, a haka rayuwarta take, haka ƙaddararta take. Kuma har yau bata fidda ran haske ya buɗe musu ba, su waiwaye ta da idon mata kuma uwa. Wayar take kallo tana tunanin ta hanyar da za ta bi ta maida mishi kayan shi. Dan babu abin da za ta yi da ita, bayan haka ma garin za ta bari. Ɗauko ta tai tana dannawa, ta ga babu wani pin. Da haka ta shiga email ɗin shi, ta ga har ya cire account ɗin shi. Ta koma WhatsApp, cikin sa'a yana nan, da haka ta shiga, a nan ta samu lambar shi ta ɗauka. Kiran shi tai, sai da ta gwada sau biyu, a na ukun aka ɗaga da kalmar hello. Ta yi sallama, bata jira ya amsa ba ta ce wayarka. Oh, Ninja lady, right? Ya faɗa, tana jiyo sautin murmushin shi. Ke kike son wayar kuma na baki, kar ki dame ni, in dai ba bibiya ta kike ba. Ɗif, ta je ya kashe wayar. Ta ware manyan idanunta a wayar, kamar yana kallonta ne. Ta haɗe gidarta tana datse bakinta, kafin ta ƙara danna masa kira. Bugu ɗaya, biyu, ya ɗaga. Menene? Ba sai kin wahalar da kanki ba. Na sha jin cewa ni kyakkyawa ne, kuma na yadda. Oh, hello, ni ban ga wani kyawunka ba, kawai ka anshi wayarka na ce. Kina kishi ne? Oh, wait, wait, na sani kina kishi da kyawuna. Na sani duk ninja ladies ɗin nan munana ne. Sai ya sa dariya, dariyar da ta shiga cikin kunnuwanta, har hanjin cikinta, ta dawo kuma ta tokare wuyanta, tsabar takaici. Ita ce yau a karo na farko wani kira ta da mummuna? Duk saboda niƙaf ne? Ta yi guntun murmushi mai sauti. Ba ka tunanin idan aka jera mu za a zaɓe ni sau 10 kafin a zaɓe ka? No, no wallahi. Ni kyakkyawa ne, haka ummata ta haife ni ana yaba min. Wayarka, ta datse shi tana jan ƙarshen magana. Na baki na ce, kar ki sake kira na, sannan ki goge namba ta, kuma ki dinga ƙoƙarin buɗe fuskarki ko baki da kyau. Kin fi wasu, kar ki rasa ƙwarin gwiwa, okay? Bai jira amsa ta ba ya kashe kiran.
Da gaske yake akan kar ta sake kiran shi. Duba shi da lokacin wannan, ya kuma yarda da cewar wannan shine ƙarshe. Ƙarshen maganar su, har da ganin junansu ma, tunda dama ba sanin ta yi ba. Abin da bai hango ba, ita ƙadara idan ta taso, babu mai tsaida ta sai ta cimma manufa. Dan Allah miƙo min waya ta, Amra, idan ba ɗaga ne ba ba za su taɓa daina kirana ba. Cewar Fadila tana zara hannunta ta baya, sakamakon zaman makeup ɗin da ta yi kusan awa ɗaya kenan. Wanda tun safe suke Jidda Beauty Palace, wani wuri da ya yi suna wajen kwalliya da gyaran jiki. Doyar da take son gayu, wannan ne karo na farko da ta zo wajen saboda tsabar tsada. Don ta san mami ba za ta jura ba ta kuɗi ba ko da yaushe. Kuma ba ta son takura a Abba, tunda shi ke jura ba ta duk wasu kuɗi da za ta tambaya ba tare da gajiyawa ba ko ya rage adadin da ta buƙata. Shi yasa ta ci burin sai da bikinta, kuma gashi Allah ya nufa ta zo. Sai da aka wanke mata ƙafa saɓil, aka yanyara mata jallale da baƙi ƙafa da hannu, ko ina ya cika kamar dai kowace amarya. Sannan aka wanke ta da ruwan turarurruka, aka fara kwalliya. Kwalliya da ta ɗauke su har bayan la'asar, lokacin da ake ta jiran za a yi kamu, don har an ma kawo motoci an fara tafiya, amma ba amarya. Kun san Allah Muhammadu zan aiko har wajen kwalliyar na ya ci ubanki, sannan ya ɗauko ki ko ba a gama ba. Ya za ku tsaye da mutane? Wasu na can amarya kawai suke so su gani za su tafi, amma ki samu waje ki zauna. Muryar mami ta faɗa cike da faɗa bayan ta ɗaga. Wallahi mami an gama. Kaya fa kawai zan sa a ɗaura min kallabi mu taho yanzun nan. Shi ma zan kira shi yanzu don ya ce da an gama in kira shi. Kar Allah ya sa ku dawo ma, babu wanda za a tsaida don kawai ba nan. Ki kwana a wajen kwalliyar. Ta kashe wayar. Turo bakin da ya sha jan baki gaba tai, kamar mamun na gabanta. Mai kwalliya tai dariya. An gama ai, ki sa kayanki a ɗaura ɗan kwalin. Ta faɗi tana aje gum ɗan eyelashes ɗin da ta gama saka mata, wanda ya haɗe da gashin girarta ya ƙara cika yayi kyau. Azahar ta kira ta faɗa mishi an gama, ta san kafin ya iso sun ƙarasa. Wata rigar cordless maroon ta saka. Straight gown ce, sai aka ja ta tara bayan da wani irin net mai ɗaukar ido har ƙasa, kuma shine a jikin ƙarshen hannuwanta. Kalar bata ƙara fito da ita ba sai da aka ɗaura mata ɗan kwalin ya naɗu sosai, aka ɗan ci baya, don baiwa gyaran gashin da aka yi mata daga gaba damar fitowa, aka ɗaura mata veil, shi ma dogo, ya sauka ta baya, ya tada wannan jelar rigar tata, duk suka haɗu a ƙasa, ta yi wani irin kyau na ban mamaki. Duk da saurin da suke da kiran Azahar, sai da mai kwalliyar nan ta yi mata hotuna tukunna. Da mijinki zai yarda da kin mana modelling. Ki rufa min asiri, ta faɗi tana dariya. A cikin mota ta tarar da shi, yana gidan baya, abokin shi Malam Ali shine a mazaunin direba. Da haka ne ma kai tsaye Amra ta shiga gaba, ita kuma ya buɗe mata ƙofa ta shiga inda yake. Wow, babe, kin ganki kuwa? Bana tunanin a duniya na akwai amarya da ta kai ki yin kyau a yau. Ashe da sauran wani kyawun a tattare da ke ɓoye bayan na yau da kullum? Ya faɗi yana leƙen fuskarta. Ta saka hannunta da ya sha lalle ta kare fuskarta tana murmushi. Tana jin sadda ya saki wata irin ajiyar zuciya yana gyara zaman shi. A wannan lokacin wayar shi ta ɗauki ƙara. Har kun isa? Ok, mu ma muna hanya, ya faɗi kafin ya kashe wayar. Mabaruka ce, wai har sun isa can wajen kamun. Kanta kawai ta gyaɗa. A haka suka isa ƙaton hall ɗin da aka kama, kuma ya sha interior decoration, wanda kallo ɗaya zaka shaida wajen kamu ne. Tun daga bakin ƙofa suke hango 'yan matan da suka jera layi biyu, sun sha ankon ciganvi black da maroon, riga da zani. Ɗinkunan nasu duka kala ɗaya ne daga ƙwararren telan ta Harun. Hannayen kowace ɗauke da ƙwarya ta sama da ta ƙasa a rufe, sai wasu yara guda biyu a masu rigunan umbrella da fararen material, ɗauke da wani kwando mai cike da ƙyalƙyali. Motar suna tsayawa aka buɗe, ango ya fara fitowa kafin ya zagaya saitin amarya ya buɗe mata mota, sannan ya miƙa mata hannu ta kama ta fito daga motar. Masu kamara da video coverage su ma suna ta faman ɗauka daga bakin ƙofar shiga. Daga cikin hall ɗin kuma aka saki waƙa da suka riga suka tanada. Tuni 'yan mata suka fara rawa a hankali daidai da waƙar. Flages kuma suka dinga bin amarya da ango da 'yan mata suka sa su a tsakiya, suna watsa musu wannan ƙyalƙyalin na cikin kwando. A haka har suka isa mazaunin da aka tanadar musu. Kuma ba a jima ba aka ba da lokacin hotuna ga duk wani makusancinta da na ango. Duk wanda ya halarci taron nan, tabbas ya shaida kamun Azahar Aminu Zamfara da Fadila Bashir, cike da jin daɗi, zuciya fes aka mai da kowa gidansu. Haka amarya, sai da ango ya raka ta har gida tukunna, tare da Aimana ta dawo. Don duk 'yan gidansu Azahar sun zo bikin, banda ma. Sai da ta raka ta har cikin ɗakinta tana riƙe da ƙasa rigarta da ta share hall ɗin kamun. To anti, Bari mu wuce kar yaye ta jira. Ba za ki kwana a nan ba? Ina so ne ma, amma wallahi ba zai bari ba. Gobe da sassafe zan zo insha Allah. Ta faɗi lokacin har ta kai bakin ƙofa. Ta ɗaga mata hannu ta wuce. Rigar kawai ta zare ta ja waya ɗinta sama. Ta faɗa gado, ta rufe idonta. Da yake fashin sallah take a lokacin, bata damu da bacci ya kwashe ta ba. Amal ce bata tafi gidanta ba, ita ma a nan za ta kwana saboda gobe yinin biki. Ta shigo ɗakin da ɗan madaidaicin jog a hannunta. Buɗe baki ta ganin yadda Fadila ta yi rashe-rashe tana ta sharɓa bacci, ko kwalliya fuskarta bata goge ba. Jog ɗin ta aje akan durowa gado kafin ta saka hannu ta tada ta. Ta buɗe idanunta da kyar tana kallon Amal. Wai menene? Bacci fa nake fi sabilillahi. Ki da Allah taso. Amal ɗin ta katse ta sa'ilin da take zama a gefen gadon. A haka zaki kwanta ba zaki wanke fuskar ki ba? Ki watsa ruwa ki ji daɗin jikinki mana. Ga magani na, mami ta ce ki shanye shi yanzu nan in kai mata jog ɗin. Bari gobe mana dan Allah, wallahi bacci na zai iya tafiya. Sai ki yi ai. Ta kamo hannuwanta. Baya da Fadila ta iya, a dole ta miƙe zaune tana mutsaka idanta da bayan hannu. Miƙa mata ta yi ta kwankwaɗa sosai, sannan ta ɗago ta huta, kana ta kuma kara kai. Ta shanye shi, tana bin Amal da kallon sai me kuma. Miƙewa ta yi, kin biya, ki wanke fuskar ki kwanta, sai da safe. Ta wuce da jog ɗin a hannunta tana ja mata ƙofar ɗakin. Goge kwalliyar ta kafin ta je ta wanko ta. Sai kuma baccin yayi wa idonta ƙaura. Ta jawo wayarta da bata kashe ba, ta kira Azhar. Amarya biki bacci ba? Ta lamshe idanunta ta buɗe a hankali tana gyara kwanciyarta. San Azhar na ƙara bin duk wata gaba ta jikinta. Na yi bacci kaɗan na tashi, kuma yanzu ma ya riga ya gudu. Ta jiyo sautin dariyar shi da ta fito a hankali, kafin ya ce baccin nan bai kyauta min ba. Da zan gan shi da na jawo miki shi ya dawo gaskiya. Ka bar shi ai kawai, ni ya kyauta ma da ya sake ni. Jin muryarka a yanzu ta min daɗi. Ya sa Anti Maburuka suka koma gida? Duk ga sana a falo da alama yau babu bacci. Ina musu ban gajiya, amma kai ka kwanta ka huta ni dai. Ta ya zan kwanta bayan ke kina a farke? Ni ma baccin zan yi. Kin tabbata? Da gaske. Ta ƙarasa magana tare da hamma. Eh, na ji ya dawo. Ai gajiya ba za ta bar shi ya tafi gaba ɗaya ba. Ki kwanta to, sai da safe. I love you. I love you more. Tana aje waya ta sa kayan baccinta kafin ta fita falo inda su Amal ke ta hira. Suna ta tsokanata daga gobe shi kenan. Idan da kukanta a kusa yake, ta tabbata sai ya zubo a yanzu. Amma sai ta cije kawai ta wuce wajen abbanta. A can ta ƙarasa hirarta wadda duk rabi da nasiha ce. Sai da mami ta shigo da flax ɗin ruwan shayi, sannan ta yi musu sai da safe, ta tafi ta kwanta. Da tunanin gobewar haka a wani gidan za ta kwana, a wani garin da ba Katsina ba, ita kaɗai kuma ɗaure da igiyoyin auren wani. Aure martaba daraja mai tarin yawa. Waƙar Aliyu na take tashi a harabar gidan da ta cika ta ko'ina sa'ilin da amarya ke tsakiyar mutane ana ta ɗaukar hotuna, ‘yan uwanta da ma ƙawayenta. An ce a fito da amarya, wata murya mai sauti da bata tantance mai ita ba, ta faɗi. Kuma a lokacin ne waƙar ta kawo ƙarshe, sai kuma hayaniyar mutane ta maye gurbin waƙar, kafin ta ji an damƙo hannuwanta, an yi cikin gida da ita. Kin dai riƙe duk wani faɗa da aka kwana ana yi miki ko? Wannan kiwiyar Fadila a yanzu duk ba taki bace. Ki zage ki zama hard worker don Allah kamar maminki. Tunda babu abin da bata koya miki ba. Babu kuma abin da zaki ce baki iya ba, mun sani. Wannan ƙyale a rage shi don Allah idan za a fita. Miji kawai ake yi wa irin shi. Na san ki kamar mazari wajen rawa, shi ma a rage, ibada zaki je yi Fadila. Waɗannan bayanin duka tana sauraron su ne daga Hajiya Ade, yayar Abba. Kafin kuma ta damƙa hannunta ga mami. Kallanta mamin tai. Ba sai na ce miki komai ba a wannan ƙurarren lokacin. Bayan tsawon kwanakin da na ɗauka ina faɗa miki daraja aure da yadda zaki kula da kanki da kowa ma. Kyautata ga duk wani wanda ya raɓe ki. Fadila, ina ƙara faɗa miki ki kula da kanki, don Allah. Idan kina da wata matsala ki kira ni zan saurare ki. Idan ta kama ma in zo wajen ki zan iya zuwa, kin sani. A karo na farko da hawaye suka silalo mata a gaban wani. Mami ta yi murmushi zuciyarta na raunana, ta share mata hawayen. Kafin ta ja hannunta suka shiga ɗakinta. Lafaya kawai ta ɗaura mata akan riga da siket ɗinta na atamfa, sannan ta maida ta wajen Hajiya Ade, wanda sai da aka yi da gaske kafin aka iya ɓamɓare hannuwansu. A cikin mota Abba aka saka ta, kuma shi ya kai ta har Zamfara, ya saka ta a ɗakin aurenta, da fatan zuwan kenan mutuka raba, ba tare da ya san tarin ƙalubalen da ke cikin auren ba. Tana zaune ne kanta a ƙasa tun bayan tafiyar Abba da sauran 'yan uwanta.
Bayan an danƙa ta a hannun dangin mijinta tare da duk wasu abubuwan da suka kamata. Su Amal, Afra da ma sauran waɗanda suka kawo ta, waɗanda ba za su haura 10 ba, duk suna masaukin da aka tanadar musu kafin gobe su ɗauki hanyar komawa Katsina. Sassanyen ƙamshin da ya ziyarci hancinta ne sa ta fahimci Azahar ne ya shigo, bayan ya gama rufe ko ina na gida. Da sallaman shi ya shigo, ta amsa a hankali. Ledojin hannun shi ya aje akan drawer da ke gefen gado, kafin ya isa inda take zauna a gefenta. "Amarya, ba kya laifi," ya faɗi. Tana jin tsantsan farin cikin da ke cikin muryar shi. Ta ɗan motsa kaɗan, ba ta yi magana ba. Ya yi dariya. "Yau kuma ba magana, baby?" Ta gyaɗa kanta daga cikin gyalen lafayarta tana murmushi. "To ai shi kenan, ni aiki ya gani na maido matata bakinta. Kin yi sallah?" Ta girgiza kai. "Ok, je ki alaula." Yana rufe baki ta miƙe ba tare da ta fito da fuskarta ba. Sai da ya guntun murmushi kafin ya miƙe ya riƙo ƙugunta ta baya, yana zagaye shi da hannayensa. Lokaci ɗaya duk su biyun suka saki ajiyar zuciya, kafin ta fara saka hannunta tana son ta zare hannun shi. "Ka ce in yi alaula fa," ta faɗi cikin sanyin murya. "To ba zan kalli fuskar matata ba kafin nan?" Ya faɗi yana zare hannuwan shi, ya juyo da ita suka fuskanci juna, sannan ya saka hannu ya yaye gyala. "Kyakkyawar amaryata," ya faɗi yana bin fuskarta da kallo. Ta yi fayo cikin hasken fitilun ɗakin. Yau kwata-kwata ba ta yi kwalliya ba, kuma ba ƙaramin kyau natural face ɗinta ta yi ba, musamman da gyaran da ta sha ya ƙara haska fuskar, ya haɗe mata da ƙyallen amarcin da ake samu a kowace amarya. Shi ne ya ja su sallah, sannan ya ɗauko ledojin da ya shigo da su. Ya ba ta kazar da duwayensa ba ta yi loma biyar ba, gara ma Hollandia milk ɗin, ta sha fiye da rabin glass cup, tunda akwai bashin yunwa a cikinta. Wata robar lemo ya ɗauko da farin ruwa a cikinta ya miƙa mata. "Shanye wannan." Ta karɓa da mamaki, ganin ba lemo ba ne, kuma me zai kawo ruwa a ciki? "Maganin miyagu ne, baby, na tsari ne, ta yadda babu abin da zai iya cutar da ke ko wani abin." Ba ta san lokacin da dariya ta kubce mata ba. Ta ɗaga roba tana kai dubanta a karo na biyu. "Kai Jan, wani miyagu kuma ana zaune ƙalau?" Dariyarta ta cinye sauran magana. Muryar shi ya gyara yana zama a gabanta. "Ke dai ki sha, ban sa a samu matsala ko kaɗan. Wallahi yadda Allah ya miki kyawun nan, ba kowa ba ne zai ganki ya kau da kai, babe. Shi yasa sai da magani irin haka." "Kar ka damu Jan, ni a tsare nake a koda yaushe. Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Ai shi yasa na ce miki ki sha maganin kariyan nan, sai hankali na ya fi kwanciya, babe." Wannan karin ya magana cikin gajiya da gardamata. "To me amfanin azkar ɗin da muke yi? Ai duk saboda kariya ne. Ni dai gaskiya ba zan sha wannan abun ba, Jan." Ta faɗi tana miƙa mishi goran. Bai amsa ba, sai kanshi da ya juya sannan ya kuma juya ya kalle ta. Ita ma ɗin kallon shi take, kuma bata ajiye hannunta ga barin miƙa mishi robar ba. Kuma juyin duniyar nan yayi ta sha taƙi, don har ga Allah ita ba ta son abubuwa irin wannan. Akwai wani lokaci da suna makaranta, wata 'yar ajinsu da aka ce tana da aljanu ta taɓa zuwa da shi. Ta faɗa musu rubutu ne aka yi aka wanke a cikin ruwan za ta riƙa sha. A lokacin tana jin ko da za a girgiza duniya, ba za ta taɓa iya shan abun nan ba. Sai yanzu a cewa ita ake ba wani maganin kariya? Ta yi ‘yar ƙaramar dariyar rashin yarda. "Dan Allah ki sha ni dai a wuce wajen." "Ni dai ka yi haƙuri, amma ba zan sha ba. Su mata masu kyau suna jin cewar ‘yancinsu a hannunsu yake, shi yasa ba za su taɓa maka biyayya ba in dai ka zama sokon namiji." Kalaman ma kenan a ɗaya daga cikin huɗubarta wacce take mishi tun gabatowa auren shi. Ya kalli Fadila, yana hango tarin son da take mishi, yana kasa fahimtar wani ɓangare ne zai rinjaya a kai. Kamar yadda ma ta jaddada mishi ne bayan ya je mata sai da safe zai taho gidan shi. Cewar idan har yana son kare matar shi daga dukkanin miyagun mutane da bakinsu, to sai ta sha maganin kariya. Sannan ta bashi roba, ta jaddada mishi ya tabbatar ta shanye shi a yau ɗin nan, ba sai gobe ba. In ko ba haka ba, akwai tarin matsala. Shi yasa ko yanzu ma yake jin idan bata sha ba, ba ƙaramin matsala za ta faru da ita ba. Shi kuma zai iya mutuwa idan har wani abu ya same ta. Amma ta rufe ido ta kasa gane gatan da yake son mata. Kallanta ya kuma yi, ya karanci ba za ta sha ɗin ba, tunda har yanzu bata daina miƙo mishi ba, kuma ta tsare shi da ido. "Babe," ya kira ta a sanye, ta amsa. "Dan Allah ki sha maganin nan. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan har biki sha ba. Kar ki ɓata darenmu na musamman da wannan gardamar taki." Ta kuma kallon ruwan. Ta daɗe tana kallon shi da tunanin yadda za ta iya kai zuciyarta nesa ta gwada sha, ko don azahar ɗin. Amma baki-bakin abin da take hangowa a ciki shi ma tashin hankali yake ƙara mata. "Yawwa babe, Sha please. A hankali hannunta suka shiga buɗe murfin, tana yi kamar za ta maida ta rufe. Ganin yadda ya saka mata ido ne sa ta ida buɗewa kai tsaye ta kai bakinta. Sai dai cikin ƙasa da ƙiftawar ido, ta watso da abin da ta kurɓa, wanda ko haɗe shi ba ta yi ba, sannan kuma ta yi wurgi da na hannunta. Ta ruga toilet da gudu tana amayar da abin da ta ci. Cikin tsananin ruɗewa ya bi ta, ko takalmi bai tsaya sawa ba, shi ma ya shiga kewayen. Tana duƙe tana ta kakarin amai. Ya dinga bubbuga bayanta har ta miƙe. Ya ɗebo ruwa ya bata ta wanke bakinta, ya kamo ta ta fito, ya ɗauko mata ruwa ta sha, sannan ya kama ta ya kwantar da ita, shi kuma ya fita. Dan tana ƙirgen lokacin dawowar shi har lokaci ya ja. Kayan jikinta ma duk sun ishe ta. Don ko can ba saba zama ta da kaya masu nauyi ba, sai idan tana makaranta ne ba yadda za ta yi. Saukowa ta daga kan gadon, ta warware lafayar, ta bi ta kwaridan da ya sada ta da falo saboda can ta ga haske, amma babu kowa a ɗakin. Sai jeranta da yake ta ƙyallin sabunta da ƙamshi, komai na ɗakin dark purple and light. Hasken fararen fitilu masu tsada kuma na haska ɗakin, wanda ya ƙara fito da kyawun kalolin. Komawa ta yi ɗakin da ke kallonta ta buɗe, tana buɗewa duhu ya mata sallama. Da sauri ta ja ƙofar ta rufe, ruɗewar da ta yi bata tsaya lalubar makullin fitila ba. Sai da ta koma ɗaki ta ɗauko wayarta ta kunna fitila, kafin ta koma da sauri ta kunna ta ɗakin. Haske ya gauraye ko ina, kuma sai haske ya nuna mata shi kwance a rigingine yana kallon sama. "Jahan," ta faɗi a hankali tana ɗan taka inda yake. "Me yasa za ka kwanta a cikin duhu?" Ta faɗi magana idanuwanta duka a waje, cike da tsoro da kuma mamakin ta yadda mutum zai iya zama a cikin duhu haka. "Don Allah babe, ki rabu da ni, kar ki ƙara sona," ya faɗi yana juya baya. Ba ta tsaya ba sai da ta isa wajen shi. "To ka yi haƙuri idan saboda maganin ne, ka gani fa ba laifina ba ne." "Na gani, laifina ne ai." "Ni ban ce haka ba," ta faɗi muryarta kamar za ta yi kuka. Ganin bai jiyo ba, kuma bacci take ji sosai, ya sa ta miƙe kawai za ta tafi. Amma sai ƙafarta ta yi tuntuɓe ta daki katakon gadon, ta yi saurin dukiya tana dafe ƙafar. Da sauri ya waigo ya sako. "Menene babe? Garin ya kuma kika bige?" Ya kamo ƙafar tata yana gani. "Ba wani sosai ba ne." Ya janye hannunta da take taɓa wajen ya kalla da kyau yana ɗan jujjuya ƙafar. Sai kawai ya ɗauke ta gaba ɗaya ɗora ta akan gadon. Ya kwantar da ita, ya zagayo kwanta yana shafa ta a hankali har bacci ya ɗauke ta. Tunanin yadda zai da ma ya sa shi ɗaukar lokaci sosai bai bacci ba. Kuma tun da ya san bata kwana a duhu, sai bai kashe wutar ɗakin ba. Sai dai ya rage wasu fitilun masu haska shi. To, sabon salo wai suka ce gemu a kafaɗa. Tarƙa shi. To mata, ƙalubale gare ku. Ana cewa iyayen mata ko kuma mata tana shanye miji ta mallake shi. To bana dai iyayen miji su suke shanye matar su mallake ta, saboda kar ta juya ɗansu. Kai jama'a, wannan duniya ina za ki da mu? Wai inda ranka aka ce ka sha kallo. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Taku har kullum abokiyar hira.